To, wata sabuwa in ji 'yan caca. Lalle ga wani sabon shiri da mun ka muku mata, wasu sirruka ne, ku kashe kunnen ku ku je bayani za su amfane ku. Wannan shine akwai labari, wannan shine ƙarshen matsala. Zan muku bayanin su daki-daki, ku natsu ku tsaya ku ji aikin su domin za su amfane ku. Wato wannan ƙarshen matsala, wannan nasha ne, wato nasha ne garin baƙar mallaka. Duk yana cikin haɗin ƙarshen matsala. Wannan ne kuma shine turaren bita zaizai. Ƙanshinsa kawai ake buƙatar namiji ya ji, an gama aiki. Wannan audugar mamaki. Yauwa. Wannan shi kuma shine ainihin mallaka, irin maganin da za a karɓa kuɗi a hannun namiji, za a rikita shi na mallaka ne. Irin namijin da bai baki haƙƙinki ko bai baki muhimmanci ko bai kulawa da ke ko yana da wata mata ta ƙwace shi ko kishiyar waje. Wannan haɗi ne tsakani da Allah na musamman, garanti haɗi ne na malamai, ba mu muke haɗawa ba. In dai kin gwada ƙarshen matsala kamar yadda kika ji an bashi sunan shi ƙarshen matsala, to ya ci sunan shi ƙarshen matsala ɗin. Dan saboda duk matsalar ki, duk yanda namiji ke juya miki baya, yana hantalar ki, yana zagin ki, yana cin mutuncin ki, bai baki muhimmanci, ki tambaye shi kuɗi ya hana miki, ki tambaye shi wani abu na jin daɗi ya kasa miki, to ki yi amfani da ƙarshen matsala. An zo ƙarshe, an rufe wannan babin sai dai wani babin. Sannan ne shi kuma wannan akwai labari. Shi kuma ai wannan dole ma sai kin ba da labari. Dan irin shi ne ana zama za ki ce ke ƙawata, jiya kin ga yanda baban Sadi ke rikicewa yana ihu yana cewa na baki kaza, na baki kaza. Ai wallahi wallahi maganin nan yayi, ke dai bari. To shi ga nasha nan. Wannan nasha shine ɗanɗana haukaci. Wannan na matsi, wannan na matsi shine shiga da shirinki, yana da kyau, na matsi ne. Wannan kuma hayaƙin mujallabul khairi ne, wanda shi alheri dole kenan. In namiji ya kusance ki, kin turara shi a jikinki da kuma a kayanki haka da sauransu. In dai namiji na tare da ke, to an tashi, an gama, game over. Sai an gwada ai akan san na ƙwarai, ku gwada ku sha mamaki. Ga kuma wannan sirrin da muka saba sanar da ku mai suna yaƙin mata. Yaƙin mata mallaka ce irin wacce ake cewa ba makawa. Dan tsakanin da Allah wannan na kusan mace 30 ne, kaɗan kaɗan ake ɗiba shi. In aka ɗiba miki ki yi amfani da shi, to in sha Allahu, in Allah ya so ya yarda, kin zama 'yar gaban goshi. Dan za ki zauna a cikin zuciyar shi irin zaman da ba zai taɓa iya cire ki ba. Ko yana tare da wata mace ba ke ba, to ke ce a ransa. Dan saboda har abada dawwamamme ne, yana da kyau over, yana da garanti. Garanti tabbas muke da shi saboda an gwada, an gwada, an gwada, an gwada. Ga kuma ƙwace kanka. Ran nan na muku bayanin ƙwace kanka. Wannan muka ce bayanin ƙwace kanka wannan ai har tsallen kwaɗo sai ki sa mai gida ya ce a'a to ai ke kolanta na ai bari in ai in dai akan soyayya ne komai zan maki. Ƙwace kanka yana da sirrika dan tsakanin da Allah aƙalla yana magunguna, yana taimako da agaji da rufa wa mace asiri ya kai wurin kala wurin 60. Don abubuwa daban daban za a ta lissafa maki waɗanda yana yi. Ga kujerar alfarma, kujerar alfarma a sa turare kowane iri a sa. Ko harkar kasuwa, ko harkar saurayi, ko harkar miji, ko harkar 'yan uwa, ko harkar karatu. In dai mu'amala ce ta jama'a, to in an yi amfani da shi in sha Allah an kai ƙarshe. Ga kalolin mallaka mallaka ɗin nan na malamai. Ga sunan irin su bi ta zaizai, baƙon yanayi, ɗanɗana haukaci, mujallabul hairi, mijinki a tafin hannunki, ki sashi a loko da mi da sauransu, duk ga sunan, duk kayayyaki ne na mallaka. Garanti kuma. Don duk wanda ke amfani da shi in sha Allah ba makawa da yardar Allah za ki ga aikin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ga kuma abulbulo na sha ne na gari, daka ne, ainihin daka na musamman na ƙwarai, garanti wanda kina sha yanda kika san sakare ya buɗe famfo bai san dabarar rufe shi ba. Ruwa za su face miki nan take. Yana da kyau sosai, yana da kyau, yana da garanti. Ki sha ki ga mamaki, masu bushewar gaba ko zafin gaba da sauransu, to ki yi amfani da shi za ki ga yanda aka yi. To ga ba uzuri, shi wannan babu uzuri, kina amfani da shi to fa dole sai dai mai gida shi zai iya kashe wannan wutar. Shi ma yana da kyau, ana ɗan ɗiɗɗiba shi ne. Masu sayan ɗaya ko sari duka muna badawa. Sannan akwai sashin na nono, na ɗuwawu, na infection, na gashi, na mallaka, na rage tumbi, na ƙarfin maza, na tazarar haihuwa, na neman haihuwa, na ciwon mara da sauransu. Babangida S Naira, likitan mata.